Rayuwar duniya.
Wai lafiya mai gida?
Ba lafiya lau ba.
To me ya faru, me nayi?
Ba abin da kika mun, amma gidanku za ki tafi.
Gidanmu kuma?
Eh, ƙwarai kuwa.
Me na maka?
Tatsune gizo a tambayi koki.
Rayuwar duniya. Wani za ta zo masa yayi farin ciki.
Tun farko sai da na faɗa mata ba na son sata.
Hajiya, a yi haƙuri.
Ai na yi haƙurin, da bai haƙuri ba, da yanzu tana kotu ko tana prison.
Shi Hajiya, mun gode.
To, ku tashi ku fita ko?
Hajiya, na da ta gidan ne domin ta ci gaba da aiki.
Saboda ganganci?
Zaituna, ki ba ta haƙuri.
Ni dai har ga Allah na san babu wani laifin da na aikata, amma ina neman afuwa a yafe min.
Hajiya, don Allah a yi haƙuri. Wallahi da aikin nan da take da shi muka samu muke rufa kan mu asiri a gida. Don Allah a yi haƙuri, Hajiya, don Allah.
Ka sake jan kunnenta, don idan ta sake aikata wani laifi makamancin wannan ko ganganci, babu lamunta tsakanina da ita.
Insha Allah Hajiya, za ta kiyaye. Zaituna, ki kiyaye.
Hajiya, ina neman afuwa a gafarta min, a yi min aikin gafara.
Ta dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Kina ganin halin haulayin din da na shiga a wannan watan. Ki fahimce ni mana.
Wala ba zan taɓa fahimtar uzurinka ba na sayar da gidan nan.
Dama na san ni ba za ki fahimce ni ba. Amma bari in miki gwari-gwari don ki fahimce ni. Lissafi na ni anan shine zan sai da wannan gidan. Ke kuma ki tafi gidanku. Sai in fita in tafi nemo wani gidan wanda zan iya biya daidai. Ragowar kuma in nemi aure sai mu tare a ciki.
Aure kuma?
A'a, aure mana.
Ni ban taɓa ganin irin wannan ba. Ka siyar da gidanka saboda talaucin wata ɗaya. Ka siyar da gidanka sannan ka kama haya kuma ka yi aure.
Kai Habiba, bari wallahi kada kishi ya sa ki ci zarafina. Kiyaye ni.
Wallahi gaskiya nake gaya maka mai gida. Ba za ka taɓa sanin amfanin hakan ba sai nan gaba.
In gaskiya kike so ki gayan, gaskiyar me? Ke ki gaya kanki mana. Gaskiyar in haka ne kan ki gaya, ki gaya kanki.
To babu inda za ni kuma babu inda za a kai min kayana wallahi.
Kuma ina gaya miki Habiba, kin ga wannan kayan? Kin dai gansu ko?
To da ke da su za ku fita da gidan nan. Su ma sun fita, ke ma za ki bi su. Kuma dai gida nawa ne ko? To zan gwada sai da shi. Ni zan ga wanda ya isa ya hana ni in sai da gidan nan.
Au, haka kace?
Eh, haka din nace.
To shikenan. Bari in kirawo Kawu Sunusi. Ina ganin kila shi zai hana ka saidawa.
Oh to, za ki kirawo Kawu Sunusi. Dama kuma shi ya ban gidan. Kike so ya ƙwace ko dan ki mun bakin ciki.
Ko ma menene ma kai ka jawo? Ko ma meye ma kai ka jawo wallahi.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi. Duniya wani ya
Ai Iliya, barin gaya ma, ni idan na rena kasuwa ko sautu ba ne mata. Ne. Kuma dole ne cin kasuwa da makiyi da ka gan mu, dole a gan mu a ƙyale mu. Ni na riga na zama kadangaren bakin tulu, idan aka kashe ni kuma za a kashe tulu. Kuma in aka banni na yi tsiya ne ta ganin sirrin ban ɗaki, dole a ƙyale ni.
To ga jago hannunka mai ka faɗa ma ba ƙaunar kai ke.
A dama ai dole ne cin kasuwa da maki.
Ka motsa wani ya zo sayayya nan ai.
Kai ko na zo kasuwa, kai ko na zo kasuwa ko ban zo ba na tara.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Memory na zo karɓa.
A nan?
Eh.
To, akwai wanda ka bawa?
Wayar da na kawo ɗazu za a canza min batir. Wanda ba canza an cire min memory a nan. Oga baya sata.
Kai, rabu da shi. Ban ta ku tare min ba. Ku ƙyale shi. Kai, barin gaya ma. Idan sata zan, gara in yi me in yi babbar sata, sai in tafi banki daidai ƙarfe 3 sai a rufe da ni a cikin banɗaki. Kafin safiya na gama iban miliyan 2 na yi kuɗi in sata zan.
Allah da kai ne ma shi zai biya min haƙƙi. Na gode, na je.
Mun ci Mun ci ɗan iya.
Ka bari da biya min haƙƙi. Ka bari da Allah.
Ka riƙa aski, ka riƙa aski. Kai musu su ba aski.
Ba wannan ne mamarin nashi ba?
Kai dalla. Ba na gaya ma ga harkata ba. Ba na
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya. Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Da kuka je gidan, ya kuka yi da masu gidan?
Sun amshe ta.
Alhamdulillahi, ya Ubangiji Allah, kar ka maimaita mana abin da ya faru. Mustapha, yanzu wani aiki za ka yi ko wace sana'ar za ka yi?
Inna, sai dai mu ci gaba da addu'a. Allah zai ba mu yadda za mu, insha Allah.
Mustapha, ka yi ganganci da ka dawo. Da a ce kana can, da za ka samu sana'ar da za ka yi ka riƙe mu. Ka san yanzu aiki yana da wuya, ko da a ce kuwa na ƙarfi ne. Amma Mustapha sai ka dawo.
Hanyar Allah tana da yawa. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu yadda za mu yi, insha Allah.
Ubangiji Allah ya yadda, Allah ya sa hakan, Allah ya maka albarka, Allah kuma ya baka yadda za ka yi.
Amin inna.
To bayo Allah yaya.
Halima, Malam yana miki magana.
Yaya?
Alhaji.
Eh?
Malam.
Ke wai kina gani ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ina ganin ka.
Kina gani na?
Malam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To kaga yanzu a cikin ikon Allah
Yanzu kin warke lau, kina gani?
Gashi Alhaji, ai ba magana tambaya.
Malam, waye mata wannan aikin? Dan Allah dan Annabi. Waye mata wannan aikin?
To a'a, ai Alhaji Sambo, ta ina zan iya sanin waƙi mata tunda ba gaiba na sani ba. Sai dai a gaskiya, a gaskiyar magana, sai dai abin da ya cancanta ku yi shine a komawa neman dafa'i. Mu yanzu a zamanin mu wayan mu kawai jalabiya za a yi mu samu, mantawa muke yi da dafa'i. Abinda malaman shari'ar addinin musulunci suka tabbatar da cewa wallahi ko garuwa kake yi ko ɗinkin ƙwarya kake yi ka samu abin da zaka ci, kana da wanda yake kinka, ballantana kana yin abin da ranka yake so. Wajibinmu ne mu tsaya mu nemi dafa'i, kariya, yadda za mu samu abin da Allah Ubangiji zai kare mu, domin ya ba da dama mu roƙe shi ya kare mu. Ga azkarin nan na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, manyan malamai sun shiga cikin manyan-manyan littattafai sun zazzaro su, har akwai littafi mai suna Al-Ma'suratu, duk ya tattare yadda zaka riƙa yin azkar da safe, zaka yi da rana, zaka yi da daddare, zaka kwanta bacci, zaka shiga cikin gidanka, zaka shiga banɗaki, zaka shiga masallaci, kana tafiya ne, duk babu abin da shari'ar addinin musulunci ta bari. Wannan ya kamata a yi sai ya zama an tsaro daga dukkanin wani sharri na mai sharri.
Sannan kuma in Allah ya yarda, wannan abin da aka yi mata yanzu kowa ya yi mata, to abin ya koma kansa. Shi dama Alhaji, ai ka san sharri jakada ne, me shi yake bi. Duk lokacin da ka aikata sharri kowane iri ne, in ka tura shi to kar ka rufe ƙofa dan zai dawo.
Dan Allah dan ma'aiki, waye mata wannan aikin? Ni kuma kaga abin da zan mai.
A'a, ba ka da ban sani ba, kuma kar ka tsaya bincike. Ai ba no ba dora maka bincike ba, amma da wannan kalmomin da na faɗa, Alhaji, su za a tsaya.
Ke kina da gani yanzu ko?
Ina ganin ka wa Alhaji.
Waye ya zo ranki?
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yadda ka ɗauka ka zafa.
Ko ya yau gaban naki bai daina faruwa ba ko ya daina?
Wallahi har yanzu bai daina ba. Amma kin san wani abu? Ba san me dalilin da yasa gaban da nawa yake ta faɗuwa ba.
Allah ya sa alkhairi.
Ah, Tula. Ina tafiya ina ta shauki ina nishaɗi a sai lissafin haɗuwa da ke ci. A kina lafiya? Ke ba ki ji an ce kina lafiya kina wani kallo na waye.
Lafiya.
Eh. Kina ji? To kin gane saboda girma ya to dole sai na kokkoyi wasu abubuwa, girma ne yake tunkaro ni.
Au, shi girman ma hako yasa ake yi?
Ce eh dalla. Ku irin ku yan kankanan nan sai zance ku ta yin cikin ganta ya karama ki zo kina eh.
Kin ga tunda kin samu abokin hira ni bari in yi gaba.
Ki ko baya zaki. Wa kika fi so ni da ita Batula?
Yanzu dai ka koro min ƙawata.
Wannan dan kanyar ce kawarki. Tula. Ah, ke kin gane da Allah ki to me ba ni ne zaki rayu da ni har ƙarshen rayuwar ki ba Batula. Girman da kika ji na ce na yi abu ne zai tunkaro ni saboda auren mu kina katuwa da kike zaki ɗan karama gewe kawai. Irin wannan munafunci ne da su ko aure maka da ke ce su canza abun. Girman da na yi ba komai ba ne ba irin yanzu nan ba da lokaci ba da yaddar mahalicci barin mu ni da ke auren ma za a ɗaura.
Aure dawa.
Batula. Yake ni fitacce ne fa. Fitacce ne ni na sha sala. Fita ta ɗari ba ɗaya na kusan ciki a ta ɗarin amma ke ciki ce kwata-kwata ba kya fahimta ba kya ganiya. Haba Batula.
To ai kaɗin ne ka fara wuce gona da iri.
To ni ne gona ke ce iri sai mai sai noma. Cin ga Batula ya kamata ki riƙa nazarin rayuwa ko fa ya kamata a ci ko da irin zamanin da nan garin abokan gaba nan garin abokan gaba ko ba haka ba ne ba a ce in to daga nan abokin gaba tunda a ci soyayya mai ƙarfi irin wannan tawa ta gifta ki haƙuri ki karɓe. Amma na rasa me zan ki so ni ke ba kya gane soyayya ne dallawo sai kin sa ina miki biliyan.
To yanzu ta ne bana son ka?
A'a to gwara ni yanzu ko yaya ki ce min I love you ni fa yanzu ko yau ɗin nan yanzu da ki ce min I love you kina so na Batula gobe sai na siyo bunsuru mai gemu an sassara shi ko a babbaka shi ko a soya shi ne wa al'umma sadaka a yi min addu'a. Yanzu nan fa daga da suki nake a sanya ta lulluɓe ni da addu'a kuma addu'ar ba ta komai ba ce ita mallakar ki. Ko da yanzu za a ce ba a kintsa nake daidai ba 100% ina dai irin 60 ko 70 in kika so ni hakan zai iya sawa cikin taimakon Allah in dawo 100%.
To ai sai ka bari komai lokaci ne wata zan iya cewa ina son naka.
A ne rayuwar ce kike nema ki canza lissafi na yanzu dai kin gane ko Batula ki zo mu tafi wani guri in je in dan siyi miki irin askirim da wane ki shashsha ki dan ji daɗi ko ba haka ba ne ba haka masoya suke.
Officer ya kwana? Ina kwana? Karfe 5 ka ce min ina kwana?
To, sorry.
Wa kake bai haƙuri?
Kai ne.
Za ka gane kuskurenka, za mu je da kai station, za ka gaya mun ka gaida ni, ka ce mun ina kwana ko ƙarfe 5.
Me na yi?
Laifinka shine da yamma ka ce mun ina kwana, Ka ce mun barka da warhaka.
Ban da zan.
Ina police officer kana ce mun ba za ka je waje ba? Waye kai? Me kake tunani? Me kake da shi?
Kamar talauci ya shiga ma kai.
Ni?
Eh, kai ne.
Dole za ka je station.
Ban da zan.
Zan ga abin da kake gadara da shi. Na wuce kamun irin wannan abu. Emeka, shin kai ne ka taka ne?
Na san abin da na taka.
Shi yasa ka gaya mun ko?
Me na yi ma kana so ka cuce ni?
To ka san na sanya aka yi ka haɗa wannan kayan shagon? Ka san kuma ni ina ganin abubuwan da kake kana yin zubar da ciki a cikin wannan shagon? Ka san kuma ayyukan laifin da kake aikatawa a cikin wannan shagon?
Officer, ba wasa da kai. Ana wasa na dariya, mana wasa da kai kana ɗauka shi serious serious. Ah, ya kana haka?
Wannan ba wasa bane, ba wasa da kuɗi.
Ana wasa na dariya.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake ka ƙone duka bakinka. Yadda ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya, rayuwa ta duniya.
Station ko 1000?
1000.
In za ka yi ka
Kai tsaya, tun ɗazu nake so mu raba kuɗin nan na ji kayi shiru.
To waƙa nake so na buga.
Da wannan muryar taka kake so ka buga waƙa?
Me kake so ka ce ne?
Ai waƙa sai dai ta buga ka.
Ok. So na fara gano inda ka dosa. To bari in gaya maka Siki, ko me za ka ce, ni dai sai na yi wannan waƙar.
Ai kana fara waƙa duka za ka ci kamar kalangun jajibiri.
Wai Sike, kai da ya kamata a ce kana ƙarfafa min gwiwa, amma kai oke na ma fuskance ka. Sai yanzu ma na tsaya ma, oke baƙin ciki ne ma da hassada ma tsakanina da kai ma yake biyo baya. Kai da muke tare ya kamata a ce ka ƙarfafa min gwiwa, amma kai ne ma kake kashe min gwiwa, kake sare min gwiwa.
Ai gwara in gaya ma gaskiya. In ban gaya ma gaskiya ba waye zai gaya ma?
To bari ka ji in gaya maka Sike, wallahi duk da haka sai na buga waƙan nan.
Raba kuɗin nan ni na ka ban rabi, ka bani nawa.
Ok, kai ta ma kuɗin kake kenan. To bari in gaya maka Sike, kaga naira, kaga sisi, wallahi ba zan baka ba Sike. Naira ba zan baka ba Sike. Kai bari ma in fito ma a mutum Sike in gaya maka. Kai kanka wannan kuɗin da kake kallo kake tunanin in baka wani abu, kai ma ka ba da contribution. Ka san na me? Wajen fara buga waƙa ta ta farko da zan fara a duniya, bari in gaya maka. Kuma sannan da kake wannan magana Sike, kai nake kallo. Wannan waƙar da kake kallo Sike, in har aka buga ta Sike, kana shirme. Idan aka buga waƙar nan lokaci guda za ka ga mun fara haɗa kafaɗa da su J-boy. Do you know J-boy?
Sai dai ka zama Jolly Boy, mahaukacin unguwanmu.
Ok, to bari ka ji. Wai kai Sike, wai menene ma haka to?
Dama mu da ba cikakken hankali ne da mu ba, ai kana fara waƙa duk haukacewa za mu gaba ɗaya.
Ok. I remember Sike. I remember Sike. Sai yanzu ma gaba ɗaya ma bari in gaya maka. Completely ma na judgment ɗinka. Ka gane ko? Na ma san inda ka dosa, na ma san me ma kake nufi, bari in gaya maka. To bari ka ji in gaya maka. Ashe kai duk zaman ma da muke da kai, da wani tarayya da muke da kai, ashe kai duk kallon da kake mana ma kallo kake mana wai ni da kai ma mahaukata ne kenan. To bari in gaya maka. Wallahi ko me za ka kalla, kuma ko me za ka yi sai dai ka yi. Ni waƙa yanzu na fara, kuma waƙa sai na yi waƙa. Sabida haka wannan ruwanka. Yanzu zan tabbatar ma ai. Zan tabbatar ma yanzu za ga rili. Abada bada badi ya babulu, adaba da bada badi ya babulu, abada bada badi ha ba eh bidibi ya.
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Halin mutum jari na sane, sannan na kowa ne na gari.
Shagon da ke ba da magani, maganin ta wallahi ya fice. Tana Nan Maiduguri, maza da mata ku zo mu je.
Albishirin ku ma'aurata maza da mata na duniya, shahararriyar cibiyar nan Sha'aban ta zo muku da taimakon magunguna da zai taimake ku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyar ku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da suka shafe ku maza ko mata. Matsalar masturbation wato istimna'i, biya wa kai buƙata, hakan yakan janyo mutuwar ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, kankancewar gaba, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyin mara da matsalolin da suka shafi mata. Magunguna kala biyar muke bayarwa da suka shafi waɗannan matsaloli. Mutane suna mana godiya da addu'a babu dare babu rana domin sun sha Allah ya musu maganin abin. Shahararriyar cibiyar magungunan nan Sha'aban tana cikin birnin Maiduguri wato Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshin mu kamar haka: Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma za ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp ɗinmu kai tsaye. Cibiyar Sha'aban tana marhaban da zuwanku.
Masu gaskiya ke gyara gari, masu gulma su ke ɓata gari. Halin mutum jari nasa. Ai faɗa da aljan ba daɗi, in uba ina son ku nazari. Sannan na kowa ne na gari. A ɓangaren neman lafiya zan tashi in je Maiduguri. Sha'aban ta mana tanadi. Sha'aban babbar cibiyar ba da magani za ku zo mu je.
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Ah, zai yadda mana, ai akwai kyakkyawar fahimta tsakanina da mahaifiyarsa.
Sannunku.
Yauwa, sannu. Lafiya lau, ina gajiya?
Gida?
Lafiya kalau wallahi.
Kowa da kowa.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya gida, ina wuni? Ya gida, ƙoƙari? Alhamdulillah, madalla. Ashe har jikin yayi sauƙi kin fito.
Wallahi jiki yayi sauƙi.
Alhamdulillah, haka ake so. Allah ya ƙara lafiya.
Amin dan nabi rahmati. Amin amin.
Ni zan je kasuwa.
Eh to ai daman gidanka za mu.
Okay, gidana?
Eh, wajen ka za ni.
Na'am.
To ka san rayuwar duniya ce, komai ya canza, abubuwan sun jagwalgwale. Ina so Mustapha shi ma ya samu tudun dafawa, shine dama zan kai shi gidanka. Ka dinga tafiya da shi gun sana'arka, shi ma ya dan koyi abin ya samu madogara.
Gaskiya ne. Bai kamata a ce matashi a zamanin nan ba bai nemi abin yi ba. Da matsala. Saboda rayuwar ta wuce yadda ake zato. Rayuwar duniyar nan ta wuce yadda ake zato. To, Mustapha, za ka iya?
Eh, zan iya.
Ka san sana'ar tamu fa akwai sarƙaƙiya.
To.
To Allah ya ba mu nasara, gobe ki kawo shi gida mu zauna sai mu tafi da shi. Mu ga yadda za a yi.
To shikenan, Allah saka da alkhairi. Allah taimaka, Allah ƙara buɗi. Na gode sosai. Yawwa, Allah sarki. Mutumin kirki. To in ka je.
Dalla i sauri ka goge min wannan waya, ba na son in ga komai a jikinta, sauri nake ana jira na.
Haba Jagwa, ya za ka shigo ka faɗo min ofis ko sallama ba kai mun ba?
In maka sallama? Nan makar islamiyya ce nan ko kuma a masallaci ne zan ma sallama?
To, ni dai ba ruwana, ya rage naka. Na nuna ma mahimmancin fa'idar sallama a musulunci.
Tunda da aka haife ni a gidanmu ba a koyan tarbiyya ba, kai he ka sake sabuwa ka ruguje wacce aka koyan. Ta ka karɓi wayata ka gyara mun, biyan ka fa zan yi. Kai saurara da Allah, idan ba za ka yi mun ba, ba kai kaɗai ne mai yin aikin waya a garin nan ba, sai in je in kai wa wani imin. Ba na son ka ɓatan lokaci, kar kai mun wani ta'awizi. Ungo.
Zan ma.
Eh.
Ba zan ma ba. Amma in na karɓa sai bayan awa 2 za ka zo.
In zauna kuma ina in je awa 2 ina jiran ka? Ko ku daina irin wannan rayuwar. Kai baka tara ba, ba a tara ma ba, baka da kuɗi ka ce za ka yi fakijin. Ka karɓi abu minti nawa ka yi gyara, kun samu dama kuna ruguza damar ku. A haka kuke korar kwastoma, abun minti 2 sai mutum ice ka je gobe ka dawo, wai dan a ce an yi aiki da yawa. Ka karɓa ka gogen ka share.
Za ka dawo bayan awa 2.
Gaskiya ba zan jira awa 2 ba.
To kaga Jagwa, ga wayarka.
Kamar yaya?
Kawai ga wayarka, ka je ka kai wani guri.
To gashi zan je in jira din.
Duk rintsi duk wahala.
Da ana ce wani miki magana sai sauri kike. Ba ki ga an ka ina ankara da ke ba, an ana ki kula samari ki ji ƴar karama da ki sai tara samari kike, dan Alhaji kaɗai za ki kula.
Saboda ya biya sadaki na?
Ba yi saboda ya biya sadakin ki ba. Kina ganin mutane samakoki samar ko? To su firamare certificate ne da su a ɓangaren hauka. Ciwon nan dan alhajin yaron da yake ganin sa permanent head damage. Kin ga PhD ta tabbata shine da shi, ba sa ran warke, amma mahaukacin yaro ne, ƙasar waje aka kai shi.
To haka kike so in ci gaba da kula shi?
Ba shi za ki kula ba, citta asawansa suna da goge, za ki ci goye ki bar goge, ki shace bakin ki, ki raba asawanki da siyar da itace.
Ya ci kayan shi.
Kar ki butulce wa shawara ta.
Hatsi ne mata zan iya yi.
Shawara ta? Eh, na zaci ni za ki tsiniya. Da an yi jinyar ki a soran ku. Ware dalla, dan an ce in kula da ke haka ba zai hana mu miki dame. Ba ki ware ba. Zuba. Ba ki tafi ba. Na jicci miki ciwo yar wala. Dan an ce ana son ki. Ni ban wada da farare ba.
Ya ban ji ƙanshin girki na tashi a gidan ba?
Haba malam. Sai ka faɗo wuf kamar an jeho ka ba ko sallama, kawai sai zancen girki kawai shine a ranka. To me ka baya a girka?
Ina kika samu kuɗi?
Yanzu nan daga tsayawarka wai haka hango kuɗin nan? Kai, kai dai Allah ya ma idanun hange-hange. Ka san wani abu? Wannan kuɗin da ka gani, Ibrahim ne ya bani su.
Wa kika ce?
Ibrahim.
A kin yi makuwa.
Ka san Allah da gaske nake. Ai in gaya maka yau Ibrahim a gidan nan gwiwa biyu haka ya durƙusa har gaishe ni yayi.
Lalle ma azama an fara hankali.
A alhamdulillah hankali ya zo nake gaya maka. Amma ka san wani abu? Ai zuwa yayi da magana cewa tun da dai ya riga shi yanzu ya shiryu, gaskiyar magana aure yake so ai masa.
Haka ji, yuni ina ce ayi hankali a shi ce ya ƙara shiga daji.
Daji kuma mai gida?
Daji kuwa.
To ai fata muke auren ya zama shine sillar shiryar tasa.
A ya ƙara shiga daji mana.
Ya yana hauka zai ce zai yi aure? Ai hankali ne zai sa ya ce yana so ya aure. Har labari yake yi ke ma ki ga yan jikokinki na waje na. Ai na ji daɗin wannan kalmar.
Kin ga bar maganar ma'azamin nan.
To shikenan an bar zancen ma'azamu. Mi na naja.
Kin ga don Allah ba za ki bar ni in huta ba.
To ai na ga dai duk damuwar mu ce gaba ɗaya ko? Duk damuwar mu ce daga ni har kai.
To ina jinki.
Yawwa, maganar da muka yi da ita yanzu take ce min ɗan sandan nan ya ce zai fito a yi magana aure.
To ba shi dama mana.
To a nima abin da na ce da ita kenan, ta ba shi dama tunda mutumin nan mutumin kirki ne. Baka gani ba a gidan nan har katan ɗin taliya ya kawo mana.
Eh, katantin daliya. Yana ina? Amma shi ne kika ban mu da yunwa?
Ka bani mamaki. Kuma abin ya dagwalgwala tunanina. Ashe har yanzu ana irin wannan cin fuskar, har yau ana irin wannan wulakancin da ka daƙumo ni, ka ci kwikwiyo ni kuma kake bangaza ta. Ya kamata ku san darajar ɗan adam. Don me za ka rinka ci kwikwiye ni kamar gayan fura?
To ai fura ma ta fi ka daraja kai.
Fura ce ta fi ni daraja a matsayina na ɗan adam? Ni kuma idan ka shiga tasha motocin da suke lodin Azare duk sun fi ka a wajena.
Jimana ba sa'in sa nake so mi ba.
Ai kwa kai ka taro sa'insa tunda ka taro mat har ka ji kuikuyo ni.
Kana so a buga wasan kenan.
Ni nake so a buga. Dan 'yan kallo na da 'yan ƙwallo na sun shirya.
To ai buri yayi kama da mutum ne, ganin ka a nan da nan shine na tabbatar akwai abin da kuke
Kwarai kuwa dole buri ya kama da kai tunda kai ne mutum ɗin. Ko? Ni dai buri bai yi kama da ni ba, ni ɗan adam ne, amma kai tunda ka ambata buri yayi kama da mutum, kaga ka zama buri.
To waya ta aka sace.
Kamar ya waya ka aka sace?
Kuma tun da ka shigo nan na san akwai wata harƙallar da kuke kullawa.
Ai ka gani ya kamata ku rinka tsayawa kuna tafiya makaranta kuna yin ilimi. Shi zargi da zato menene?
Ganin ka a nan ne ya tabbatar min akwai wani abin da kuke kullawa.
A kai ka sani kuma wannan. Kuma sannan da kake cewa an ɗaukan maka waya a gidanku nake? Tare muke da kai? Ban san ka ba. Ba wani haɗin wai biri da gada. Kuma barin gaya ma ya kamata ku kuke ɓata aikin ku, kuke ja ana zagin aikin ku, me isa? Saboda me ba kwa tsayawa ku je gurin samina? Ko alkali idan aka kai FR abu ɗaya ke fara yi, In ya karanta me yake cewa? Ana zargin ka da kaza, kai kuma tabbatar mun kai ka tabbatar mun, kuma ba zan yafe ma ba. Ko kabarin kai na.
Close your mouth!
Close your mouth!
Why you shouting at me?
Stop knocking me!
Rayuwar duniya, oh, rayuwar duniya.
Haba baby, kin lodo wayannan kaya haka. Ni fa gaba ɗaya kuɗin jikina 35,000.
Haba honiya, za a yi ka ba ni a gaban waɗannan.
Ku sha kurumin mu a Madotex, kayanmu da sauƙi suke. Gabaki ɗaya duk wannan kayan da kika ɗiba naira 30,500 ne. Kin ga kenan har yana da sauran canji.
Eh? Ka ce salamu alaikum.
Shi kenan ma bari in je in ci ko ɗaya a tabbata cikin
A'a, zo ki ji mana kuɗin mashin fa, tunda kin ga sanadin wannan baiwar Allah kika tulo min wannan aiki, ai sai kun shirya zan iya biya.
To ni wani dai zaka biya mu wallahi sai ruwa.
Yawa. Muna godiya fa. Allah ya saka.
Al'ummar Kano da ƙasata Afirka har ma da duniya baki ɗaya. Ku garzayo ku zo katafaren shagon mai suna Madotex domin samun tsala-tsalan kaya masu inganci a farashi mai rahusa.
Ina mata iyayen giji.
Samari 'yan kwalisa iri na, ku garzayo wannan kanti namu mai suna
ku yi maza Madotex domin siyayya ta kece raini.
A nan nake zuwa in zaɓa in cancare.
Maza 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 ku fito.
Za ku iya samun mu a shaguna masu lamba 7, 8, 9, 10 da kuma 11 a kan titin IBB. Jerin shagunan da ke kallon filin wasa na Sani Abacha. Sai kun zo Madotex.
Za kuma ku iya samun mu a lambar wayar mu kamar haka: 09128223223, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu
08173888271.
Sai kun zo Madotex, the best from the very best.
Madotex kun zaɓa kayan lesi a tamfa ga su da kyau nagarta a IBB muna nan. Rayuwar duniya, oh, rayuwar duniya.
La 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 la. Ina zuwa. Anya ba a gidan ne da 1,000 nan ba?
1,000 ka a nan gidan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni yaushe rabona da in ga kala kuɗin ka? Ai ni har na manta.
Ki yi mun bayani dalla dalla. Tunda kin ce ba a gidan nan na jefar da 1,000 na ba, to ina kika samu kuɗin da kika sai wannan naman?
Na manta fa ban gaya maka ba shi ko? To ƙani na Mukutar shi yayo min ake daga Lagos.
To aiken hannu ya aiko miki?
A'a, ina ruwanka? Babu abin da ya dame ka.
Shi fa aure cuɗe ni in cuɗe ka ne. Kina ganin cikin matsalar da nake ba za ki taimake ni ba, to fa bari ki ji, shi namiji yana son matar da take tausaya masa, take taimakonsa.
Sai aka ce kuma ita mace ba ta son ita kuma a tausaya mata.
To tana so mana, amma ai mu mun fi ku buƙatar ku tausaya mana.
Mu muke ɗaukan juna biyu har tsawon wata 9 da kwana 9, sannan mu haihu mu yi reno, amma duk da haka wai ku kuke buƙatar tausayawa. A gaskiya ne kam.
Kin ga ke kika girmama wannan al'amarin, ni ban ɗauke shi da zafi ba. Taimaka ki ban 1,000 nan dan kin san halin da nake ciki.
Mai gida, wallahi ba zan iya ba. Ka koma ga Allah, Allah shi zai duba ka zai taimaka maka.
Officer. Ya gari.
Alhamdulillah, ai tuni muka daina wannan sabgar, ofisa.
Ai tunda na ga jagwa a wurin nan, na san har yanzu akwai wata harƙalla da kuke kullawa.
A'a a'a, ai ko jagwa ma daga gan shi a nan, wata sabgarsa ce daban ta kawo shi, amma ba waccan harkar ta goge-goge ba. Ai harkar goge-goge wa yake yin ta yanzu? Tuni an daina.
Kuma dai me ya kawo shi, wannan matsalar ka ce?
To ofisa, ka san fa saboda mutane sa ido, ba kasafai muka fiye yawan san ganin irin ku a wannan gurin ba, ofisa, gaskiya.
Matsala ce ta kawo ni.
Matsala kuma? Lafiya?
Waya ta ce aka sace a Daidaita Sahu, har yanzu ina ta ƙoƙarin tracking ɗinta, ban sa ba a sa sim a ciki ba. To na san za ta iya faɗuwa wurinka. Walau kana aikin ka, walau baka aikin ka, wannan ba damuwa ta bace. Kar a kawo ma wayata wurinka ka goge mu kayan da ke cikin shine na zo na same ka.
Ke kar ka samu damuwa, ofisa. Me IMEI number ɗinka yake?
Ba ni bayar da takarda. Safiya.
Na'am.
Wannan wani irin gamo ne haka?
Wannan shi za a kira da farin gamo ko?
A dama haka zaki ce mai mana.
Ina zuwa haka?
Wallahi wurin ki zani. Tun jiya aka sace min wayata. Ina ta ƙoƙarin tracking, nace bari in zo in ganki dai.
Subhanallah, Allah miyar ma da alkhairi.
Dan annabi, ke ina zaki je haka?
Gidan ƙawata zan je, mamanta ta rasu.
Ayya, Allah ya ji kanta da rahama. Allah ya sa ta huta. Mu je raka ki ko?
Yawa, dama ina son gaya ma wani abu.
Ina jin ki.
Wannan gayan saurayin na ba shi da kirki ba.
To ke me zai haɗa ki mu'amala da mutumin da ba shi da kirki?
Kaddara da son zuciya.
To wanne zan ɗauka daga ciki?
Ka ɗauka duka. Gashi yanzu ya zame min ƙarfin ƙafa, na rasa yadda zan yi da shi.
To ki fusge shi mana.
Ba zai fusgu ba, mutum ne shi mai hatsari sosai.
Zan nuna masa na fi shi haɗari saboda ai kaki no leda. Mu je yan mata. Mu tafi.
Wai kai Jadda wani irin jarababban mutum ne? Na ce maka bana so bana yi, dole wai kai sai ka shiga rayuwata ne?
Kin san da me na zo miki kuwa?
Ban sani ba, sai ka faɗa.
Ban gaya miki cewar za mu canza waccan alaƙa ta mu canza wata?
Ka faɗa min.
To kina ji na? Naja, zuwa ne in ƙara da jaddada miki wannan manufar ni da nake so a raina domin tafi mana alkhairi.
Ban amince ba.
Haba Naja, yanzu da a ce da kuɗi na zo miki kika gansu, ko kuma zuwa ne mai magana banza da ke, da tuni kin amince, amma kin ki wannan ta gaskiyar.
To wallahi a wannan lokacin ko da kuɗin ka zo ko kuma da magana banzan, babu wanda zan amince da shi.
An Naja, ban san me yasa ba kya so ki aure ni ba, Naja.
Saboda ba na son auren ka mana.
To Naja, me dalilin ki na ba kya so ki auren? Akwai inda na kasa ne? Ko akwai abin da zan rage ki da shi?
Haka kawai na ce maka ba na son auren ka.
Naja, kina rikita ni fa.
Daman cin a haka kake.
Naja, ki gane fa, ki duba, ba kowanne irin namiji ne irina ba. Wanda za ku wata alaƙa da shi mara kyau, daga baya i dawo ya zo ya ce a zo a zauna a daidaita alaƙa da waccan mara kyan da mai kyan. Ni fa so nake mi auren nan.
Haka zalika ba kowace mace bace irina wanda ta ce wai za ta auri namiji kamar ka, jibi ka Jadda.
Ah, Naja, Naja, ba komai, zan dawo gobe har ki amince. Idan baki amince ba zan dawo jibi, ke har gata ni zan dawo dan mai aure da ke, waccan alakar mu ajiye ta, Naja.
Wallahi ko zaka shekara 1000 kana dawa unguwarmu ko ƙofar gidanmu, wallahi ba zan taɓa yarda da aurenka ba, sai dai ka mutu a haka.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa.
Komai na nema a wannan watan ba na samu, ƙarshenta watan rashin samuna ne ya kama.
Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi.
Wai wannan
Duniya
baka san dama ba ta yi ba?
A dama tana yi, in ta kawo tana ɗaukewa ne.
To sai dai mu amfani da saman, sai mu amfani da batirin. Ai ba za mu yi asara ba. Ba sai mu jogana wani ita a haka ba. A kashe wata.
Haka a samu riba.
Eh, insha Allah.
Assalamu alaikum, wanda zai ansa ya amsa, wanda ba zai ansa ba ya ki amsawa.
Ka ga rayuwa. Ƙyale shi dan Allah, wannan rayuwar ka wa za ta burge? Ai ba wanda rayuwar wannan za ta burge. Kai za ka so a ce ka haifi ɗa kamar wannan ɗan mara amfani. Tunda ɗa mara amfani ne ma. Ka je ka shantake, ka je ka kwanta a gida. Kai baka tara ba, kai ba a tara ma ba. Ba ku da gida a aso, ba ku da plaza, ba ku da gidan mai, ba ka da wata harka da kullum kuɗi suke shigo ma. Ka je ka kwanta a gida, wai sai ƙarfe 5 ka fito, ai kasuwar yamma za mu ci. Bayan mu mun gama cin mai albarka, safiya tana daga albarka. Barin gaya ma, waya 10 na siyar, waya 10 na siyar yau.
Gaskiya ne. To amma dai muna da godiya Allah. Kuma duk abin da Allah ya zai bani sai bani daga safe zuwa dare. Ko ka isa ka hana, ko kana da ja?
To eh, amma bai ce insha Allahu ba. Ko?
Nace insha Allah duk abin da Allah zai bani yau ya bani.
Da na gyara ma ba?
Eh, wanda ba kyau, ba kyau cin haram Allah ya hana. Alhalalu bayyanu wal haramu bayyanu wa baina umma umuri min shata'ati.
Ta kace me? Wallahi, wallahi ba komai, ta kace me. Allah ya sa baba ya ce ta haihu ba.
Allah ya sa ba ya ce ta haihu.
To insha Allahu kaikayi ne zai koma kan mashekiya.
Kuma shi Emekan da na sani tantirin ɗan duniya ne.
Wannan shi ma Emekan nawa, mijin nawa, shi ma ɗan duniya ne.
Daddy na ba zai iya haka ba. My dad is a pastor.
Kun gaya ma magana ta gaskiya, ka canza lissafi, wannan lissafin bai ba.
Kana tunanin in na kashe ta akwai wani abu da zai faru ne?
Ka san akwai 'yan zara masu shigowa su nuna zara. Ka fahimce ni, dole sai kana nuna zara. Yana zuwa ka karɓe wayar wajensa.
Ya naga kuma kana matsowa.
I don't know the name. The kashin katako.
Kashin katako.
Kashin katako.
Kashin katako.
Kai, a baki kake kiran kisa. Yaro, na fi ka zafin zuciya, na fi ka rashin ji, na fi ka komai.
Idan ka sake akwai ₦1,000 wani a hannunka, ta kowane hali ta zo hannunka, ta wani ce ba halal ba, wallahi tallahi ba za ka shiga aljanna ba.